Wai me kike jira har yanzu baki ɗora abinci ba?
Wallahi ni mai gida yau hutawa kawai nake yi.
Don ubanki, idan ba za ki ɗora ba, ki fita ki bar min gidana.
To ni dai wallahi idan ba ubana ba komi yayi daidai.
To sai dai uban wa?
Ni dai na ce idan ba ubana ba komi yayi daidai.
Wallahi sai na ci ƙaniyarki.
Ni za ka duka? Wallahi daga yau ba zan ƙara dawowa gidan gaba.
Eh, Shalili, me ya faru?
Wallahi mijina ne ya duke ni.
A'a, duka fa kika ce. To me kika yi masa?
Wallahi anti, kawai yau ya shigo gidan ne da fushi. Ina ganin canjin nan na Baba Buhari ya taɓa shi. Shine kawai ya hau ni da bugu.
Haka kawai? A'a, wallahi to sai ya gane kurinsa, ba zan yarda ba. Mu je. Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Ina wuni, anti?
Lafiya ƙalau wallahi Jamilu. Ya aka yi ne na ga Jamila ta zo gidana tana kuka? Ta ce kai ne ka duke ta.
Anti, wallahi ni ma ba da son raina na aikata ba. Na ce ta ɗora abinci, ta ce ba za ta yi ba. Ni kuma a nan ne na fusata. Amma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Ai kai ko Jamilu ba haka ake yi ba. Haƙuri ake yi. Idan ta yi ma laifi ka dinga yin haƙuri, ko ka kira ni in yi mata nasifa, ko idan ta ɓata ma rai ka fita waje kawai ka bar ta. Idan ka huce sai ka dawo, ko ka yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Idan ta yi ma laifi kana iya, idan ta yi ma abinci kar ka ci, ka ƙyale ta, ka bar ta da shi, ka je waje ka siyo ka ci, ko ka bari sai ƙarfe 9 na dare ka yi wanka, ka sa sabbin kaya ka fita, sai ka kwanta ɗakin abokinka, sai ƙarfe 1 na dare ka dawo. Insha Allahu za ta gyara.
Haba anti, don Allah ki bar nasihar nan haka ta isa. Ki bar shi kawai, aljannunmu ne suka zo ɗaya da shi.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode. Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka. Arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka. Saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Na biyu shine aikinka. Aikinka babu wanda zai yi maka. Saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya. Domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi. Yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yauwa ɗan Fulani, dama tambaya biyu nake son in yi ma, idan ka ansa zan yi ma wata babbar kyauta.
To yayi.
Ɗan Fulani, sallah nawa muke yi a yini?
Sallah biyar muke yi a yini, da asubahin, da azahar, da la'asar, da mangariba, da isha'i.
Masha Allah, ina son ka faɗa min kowace raka'a nawa ake yi.
Asubahin raka'a biyu ake yi, kuma bayyana su ake yi. Azahar raka'a huɗu ake yi, kuma asirta su ake yi. La'asar raka'a huɗu ake yi, kuma asirta su ake yi. Magariba raka'a uku ake yi, biyu a bayyana, ɗaya ta ƙarshe a asirta. Ita kuma isha'i raka'a huɗu ake yi, biyun farko a bayyana, biyun ƙarshe a asirta.
Very good ɗan Fulani, saura tambaya ɗaya. Son nake ka faɗa min farillan arwalla ko guda nawa ne, kuma ka lissafo min su.
Aradu Allah ban sani ba.
Haka ake so, idan baka sani ba ka ce baka sani ba a faɗa ma.
To idan ka sani ka faɗa min in ƙaru.
Farillan arwalla guda bakwai ne. Na ɗaya niyya, na biyu wankin huska, na uku wankin hannuwa tun daga yatsu har zuwa idon sawu, na huɗu shafar kai, na biyar wankin ƙafafuwa zuwa idon sawu, na shidda cuɗanyawa. Kaga ba zai yiwu ba kawai ka zuba ruwa kawai ka ce ka wanke, a'a, sai ka cuɗanya, shi ma farilla ne. Na bakwai gaggautawa, amma ba ana nufin ka yi sauri ka gama arwalla ba, a'a, ana nufin kar ka sake ka sa wani aiki a tsakaninta. Wannan kuma shine iyakar farillan arwalla, sai kuma sunnoninta. Na ɗaya wankin hannuwa zuwa kusurtar fartuna, na biyu kurkurar baki, na uku shaƙawa, na huɗu kuma fyacewa. Na biyar maidowa daga shafar fatar kunnuwa, su ma sunna ne, da sabunta ruwa gare su, da kuma jerantawa tsakanin farillai, shi ma sunna ne.
Masha Allah, yanzu dai gaskiya a bari sai na riƙe wa'annan, idan na iya su sai in cin ma ka faɗa min mustahabbai.
To babu komi ɗan Fulani, Allah ya mana jagora.
Amin summa amin.